بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 26 ga watan Rajab 1445 a hijira, 7 ga watan 2 2024, a wannan masallacin Juma'a na 17 a nan anguwar Fantami cikin garin Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, assasawar a Sheikh Ismailu Idris, Allah ya ci kansa, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata. Allah ka taimaki jagororin wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, a Sheikh Hamza, a Sheikh Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, sauran jagorori da kan shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da masu taimaka masa Ustaz Muhammad Sani Muhammad a Gombe ta Kudu, duk wanda suke dafa masa, da kuma malaminmu Ustaz Muhammad Idris da sauran shugabanni, muna roƙon Allah ya ƙara musu gudunmawa. A wannan kwamiti, kwamitin wa'azin matasa a matakin wannan anguwa, muna musu addu'a su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda aka faɗa, wannan muhadara mai taken ma'ana alkhairan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ga mutanen Najeriya gaba ɗaya. Ma'ana kuma an ce ga mutanen Najeriya shine ana nufin musulmi da ma wanda ba musulmi ba gaba ɗaya, don shi ma ɗan Najeriya ne. Kuma saboda lokaci zan yi amfani da wannan dama in ce wannan lecture za ta zama alkhairan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ma'ana lecture ta ɗaya kenan, don bayan da za a yi mu gama cikin abubuwan da muke so mu faɗa a lecture guda. La'alla in mun samu wata munasaba za a iya yin ta biyu, kuma ina ga za a iya yin sama da biyu ɗin ma. Amma dai yanzu za mu faɗi wasu abubuwa wanda da yawa sun sani kuma tunatarwa ne. Wasu yara ne ba su sani ba, wasu daidai da mu ne sun manta, wasu kuma ɗin sun sani a sake tunatar da su. Kana ta'sisu Jama'ati Izalatil Bid'ati wa Iqamatis Sunna fi madinati Jos. A daman ita ƙungiyar Izala an assasa ta ne a birnin Jos, waton a 1978. Kaga shekarun suna da dama kenan yanzu, don sun haura shekara 40. Irin mun nan da muke magana lokacin ba a haife mu ba. Wannan ƙungiya an assasa ta ne ala yadi Sheikh Ismail ibn Idris ibn Zakariya. Kanat tad'u ila tashih al-aqida wa ada'i al-a'mal ad-diniyya ala manhaj al-kitabi was sunnah. Kuma ita wannan ƙungiya da aka kafa, aikin da take shine kira zuwa ga inganta aqida. Ma'ana in an ce inganta aƙida shine ake ce masa alfiqhul akbar, ma'ana fiqhu mafi girma shine a same ka kana da aƙida mai kyau. Sannan tana kira zuwa ga ayi ayyukan addini amma ba kowa yanda ya ga dama ba, ala manhajil kitabi was sunna, bisa tsarin yanda Alqur'ani ya faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama tas'a ila kashfil jahli anin nasi, kaman yanda wannan ƙungiya tana ƙoƙari wajen ta yaye wa mutane jahilci, Wa hamlihim ala al-fahmi as-sahih lid-dini an tariqi al-wa'd wal irshad. Kamar yadda wannan ƙungiya take ɗora mutane wajen in za su fahimci addinin ma su fahimce shi da kyau. An ce allimun nasa dina min duni takhlit, watan ku koya wa mutane addini ba tare da an jirkita ba, a koyar da shi addinin yadda yake. Kuma tana yin hakan ɗin ne ba da takwabi ba, ba da ƙarfi ba, an tariqil wa'zi wal irshad, ta hanyar yin wa'azi da shiryarwa, wa insha'il madaris wal mustashfayat, wajen ayi makaranti, ayi asibitoci, wa fathil masajid wal jawami, a buɗe masallatai, a buɗe masallatan juma'a, wa taqdimil baramij, da gabatar da program da ake yi da yawa fil idha'ati wal qanawati tilfaziyya, da abubuwa da ake na karantarwa da muhadarori da wa'azi, musamman a channels da muke da su wanda ake kamawa a TV. Hadha huwa al-hadafu al-haqiqi li hadhihi al-munazzama. Wannan shine babban hadafin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Kenan idan wannan shine hadafin ƙungiyar Izala, yanbaghi an yuktaba tarihuha bima'i dhahab. Ya kai a rubuta tarihin ƙungiyar Izala da ruwan zinariya. Haka za ƙala Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah. Albani, Malam Albani Zaria ya ce abinda Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta yi wa Najeriya da 'yan Najeriya, ya ce wallahi in za a rubuta tarihin to kar a ɗauko tawada komin kyan tawadar, ya ce a ɗauko zinari sai a rubuta tarihin da shi. Ka san kuwa zinari tsadansa ya kai tsada, ka san girmansa ya kai girma, kuma ka san Malam Albani ba zai faɗi wannan magana a haka banza ba kawai. Malam Albani maganan da ya faɗa ya ce daga wucewan Shehu Usman bin Fodi, ya ce har yau, har kafin ya rasu, har lokacin da ya faɗi magana, ya ce wallahi babu wasu mutane da suka taimaki sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowaye su, ya ce fiye da Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. A wannan kaɗai ya isa ya nuna mana girma da muhimmanci. Ita ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ƙungiya ce, kuma wanda ya kafa ta shine a Sheikh Ismail Idris. Wannan ittafaqa alaiha al-ulama, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Ko mutum ya yadda ko bai yadda ba, ko ya gane ko bai gane ba, ko ya yi jahilci ko tajahala, ya san wannan maganan haka take. A Sheikh Ismail Idris ya kafa Izala, wannan sanannen abu ne. Jama'atu Nasrul Islam ta riga Izala, amma akwai wanda ya kafa Jama'atu Nasrul Islam. Duk wata ƙungiya da kaga an kafa ta, akwai wanda ya kafa ta. Haka ne ko ba haka ba? Wanda ya kafa ƙungiyar Izala shine a Sheikh Ismail Idris. Yana wa'azi a cikin ta tun ba a kafa ta ba har aka kafa ta. Wannan kuma Allah ya taimaki mutanen Najeriya. Idan ka dubi Shehu Usmanu Mujaddadi, in ka ga dama ka ce Shehu Usmanu Mujaddidi, Shehu Usmanu ɗan Najeriya ne, ya kafa daula a Sokoto, Bafulatani ne. Ba ni da yaƙiƙa ne, an ce a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ma Bafulatani ne, a Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya Bafulatani ne. Dukansu wa'annan uku 'yan Najeriya ne. Ya ishi Najeriya alfahari, ya ishi Fulani alfahari. A ce waɗanda suka yi tajdidin addini dukkan mutanensu ne, wallahi ya ishi Fulani alfahari, ya ishi Najeriya alfahari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah ya ba'asu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Wannan isnadin kuma isnadi ne sahihi, in ji malamin hadisi, cewa inna Allah ya ba'asu li hadhihi al-umma, lalle Allah yana tasarwa wa wannan al'umma. Wace al'umma? Al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ala ra'si kulli mi'ati sana, a ƙarshen kowace shekara 100, idan aka yi shekara 1, 10, 20, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, ko 100 da wani abu, ko ƙarshen 100, ko dab da 100 su kare, addini ya yi bacci, bid'a ta lulluɓe shi, shirka ta kewaye shi, camfi ya masa gizo. Inna Allah ya ba'asu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Sai Allah ya tada wani gwarzo, wani hamshaki, wani tsayayye da zai ce ku farka a bacci, ku kada ƙura, ku kada gizo, ba haka addinin yake ba, mu wanke shi, mu sabunta shi. Tamkar farar riga ne ta yi baƙiƙirin, kana kunyan fitowa da ita, aka je aka wanke ta, aka sa sitati, aka goge, sai ka fito da ita ras, kowa na sha'awa. Haka Allah yake tasowa ga wanda zai taimaki addinin Musulunci. Bayan shuɗewan Shehu Usmanu bin Fodiye, Musulunci ya yi ƙasa. La tufarriq bainal jahili wal alim, ba bambanci tsakanin malami da jahili da waye. Ƙasa ta dame, ta rikice, ta kiɗime. Allah ya tasar da malam yayi wannan da'awa. A Qur'ani kuma daman ya nuna mana waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah ya ce umarni ne lalle a samu umma. Idan an ce umma, ma'ana su ne wata al'umma, wata jama'a. Allah ya ce lalle a samu a cikinku yad'una ila alkhair, suna kira. Sai Allah ya abin alal itlaq, yad'una ila alkhair, suna kira ayi aikin alheri, gina masallaci, yin wa'azi, muhadara, ta'alimi, kwamitin matasa, kwamitin marayu, kwamitin jin kai, kwamitin sulhu, agaji, wa duk gaba ɗaya wannan yad'una ila alkhair. Kullu hadhihi al'amal min a'malil khair, wayannan dukkan su aikin alheri ne. Sai Allah ya ce a samu jama'a, umma, wal takum minkum ummatun. Aikin da za su yi, sai Allah ya faɗi aikin ya ba su, ba na kansu za su yi ba. Farko ya da'una ila alkhair, suna kira zuwa ga aikin alkhairi, shine aikin da Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna take. Yad'una ila alkhair shamil, amma sai ya ware wani babban aiki, zai ce wa ya'muruna bil ma'rufi, su dinga umarni da abu mai kyau, su yi wa'azi, saboda in ba sa wa'azi za a samu damuwa. Wa yanhauna 'anil munkar, in an yi mummuna su ce a daina. Sai Allah ya ce masu wa'annan to su ne za su rabauta a duniya, kaga suna ba su da ƙarfi, sun yi ƙarfi, sun yi nasara a duniya, sun yi nasara ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatun 'ala al-haqqi zahirin la yadurruhum man khalafahum aw khadhalahum aw la yadurruhum man khadhalahum aw khalafahum hatta ya'ti amrullah. Manzo Allah ya ce za a samu wata al'umma, wasu jama'a cikin al'ummata, wa'annan al'umma suna ci gaba, suna samun nasara, suna galaba. Man khazalahum, wanda ya nemi ya datse su, ya tabar da su, man khalafahum, ma'ana wanda ya saba musu, ya ƙi taimakon su, la yadhurruhum, ba zai cutar da su ba. Za su ci gaba da tafiya har al'amarin Allah ya zo na ko dai ƙarshen mi'atu sana ko kuma tashin alkiyama ya riske su, Allah zai ci gaba da taimakon su. Malamin hadisi sun ta maganganu, a ce su waye ne, a ce su waye ne, amma magana da aka fi rinjayarwa su ne jama'a masu aikin Allah fi kulli makanin wa fi kulli zamani. Ko a ina aka same su, in a Najeriya ne su ne, in a Saudiya ne su ne, In a Nijar ne su ne, in a Yemen ne su ne, in a Amerika ne su ne. Jama'a mun gane, wa'annan su ne mutane masu me, wa'anda suke masu aikin alkhairi. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, yanzu ina yin shimfiɗi ne jama'a kafin na iso ayyukanta, ina fatan mun gane, saboda ina so a fahimci wani abu kafin mu shiga me za mu faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wani abu. Kun ga wannan hadisi da muka karanta a baya, da wannan aya da muka karanta a baya, cewa yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Inna Allaha yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Ma'ana ya karantar da addini shine tauhidi. To sai ƙungiyar Izala ta duba, ita ce ashe yin wa'azi ya kama ta kenan, saboda wannan aya a dunkule ayi wa'azi. Ko manzon Allah ya ce la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allah an yab'asa 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ko dai ku tashi ku yi wa'azi ayi kaza da kyau, ku hana abin da bai da kyau, ko Allah ya kusa ya turo masifa ku ta addu'a Allah ba ruwan shi da ku. Suka ce a kama yin wa'azi, jama'a mu tashi mu kama wa'azi. Wannan wa'azin sai aka ce ya za a yi wa'azin jama'a? Sai aka fara yin wa'azi a mataki na ƙasa. Ko ba haka ake ba jama'a? Da wa'azin ƙasa aka fara yi, sai aje ana yin wa'azin ƙasa a yi a wannan garin, domin malam ya ga in aka zauna a wuri guda ɗaya to za a jima ba a gane ba. Sai aka ce aje a yi a kaza, a tafi gari kaza, a tafi gari kaza, a tafi gari kaza. Me yasa ake wannan wa'azi? Malam ya duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani hadisi, yace la yab'asanna Allahu aqwaman yawmal qiyama fi wujuhihim an-nur ala manabiril lu'lu'. Lalle Allah zai tashi wasu mutane ranar tashin alkiyama fi wujuhihim an-nur, daga kaga fiskar su zaka ganta cike da haske ranar tashin alkiyama. Duk wanda ka gan shi da haske a ranar tashin alkiyama a fiskarsa, alamar mutum ne mutumin kirki kenan. Shi yasa mu'mine suke roƙon Allah, rabbana atmim lana nurana, Allah ka cika mana hasken mu kar ya dishe har mu shiga aljanna. Allah zai tashi wa'annan mutane da haske akan fiskokinsu, kuma ala manabirin lu'lu, akan wani mambari na lu'lu'u, ba na katako ba, ba na ƙarfe ba, ba na silba ba, min lu'lu, min lu'lu'il janna. Lu'lu'un ma ba naka na cikin teku ba, lu'lu'u na aljanna. Wayannan mutane yaghbiquhumun nas, sai mutane suna musu gibba, su ai wayannan har suka fi mu, me suka yi har suka wuce mu? Laisu bi anbiya wala shuhada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace mutanen nan ba annabawa bane, ba shahidai bane. Domin matsayin da za a gansu da shi ranar tashin alkiyama, darajar akan mambarin lu'ulu'u, sai a ce ko dai annabawa ne, la. To tunda ba annaba, innahum shuhada, la. Da manzon Allah ya faɗi wannan maganan, wani balarabin ƙauye na wurin yana tsaye, sai ya faɗi akan gwiwoyinsa. Idan kaga al'amarin da ya sa mutum ya faɗi akan gwiwoyinsa, to al'amari ya girmama. Wani balarabe ya faɗi akan gwiwoyinsa ya ce, jallihim lana ya Rasulallah hatta na'rifahum. Kai ya manzon Allah, ni na yi mamakin wa'annan mutane, su waye haka? Ka faɗi girmansu, ka faɗi darajansu, kuma ka ce mana ba ku ba ne, ba shahidai ba ne. Yi mana bayani mu gane su waye ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai a Arabi, saurara bari ka ji su waye ne. Sai ya ce wasu mutane ne min biladin shatta, amakin shatta, lughatin shatta, yajtami'una ala dhikrillahi yadhkuruna. Sai ya ce wasu mutane ne garuruwansu daban-daban, garuruwansu daban-daban, yarensu ma daban-daban, matsayinsu daban-daban, amma sai su yi mahaɗa su haɗu suna tunatar da juna Allah Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jamala ya ce to wannan hadisin shi a wajensa dalili ne a je a fita a yi wa'azi a can a gaya musu, a je a gaya wa wa'yancan, don manzon Allah ya tura wasiƙo, ya tura sahabbai, ya je da kansa. Jama'a mun gane? Sai ƙungiyar Izala ta kama yin wa'azi. Wani yanzu ya ga ana wa'azi, ana shirme, ba ganewa, ana kaza. To wannan hadisin ma ya isa ya zama maka dalili. To aka ce to yanzu sai wasu suka ce wa malam a ta yin wa'azin kullum, wa'azin nan akwai daɗi. Ya ce a'a. Me yasa ya ce ba za a yi wa'azi kullum ba? Jama'a, wa'azi abun ki ne? Sai ya ce a'a, hadisi ya zo cikin Bukhari, sahabbai sun ce kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yatakhawwaluna bil maw'iza khashyata as-sa'amata alaina. Sahabbai suka ce manzon Allah yana zaɓen lokaci na mana wa'azi, ba kullum ba. Me yasa? Saboda ba sa son jin muryar manzon Allah? A'a. Saboda me? Tsoron kar mu ƙosa. Sai aka ce duk bayan sati 2. Ko ba haka ake ba jama'a? Yanzu da aka tafi ma aka ce duk bayan sati 3. Na jiha duk bayan sati 3, na ƙaramar hukuma na gari duk bayan sati 1. Za a kosa wannan? Kashyata sa'amata alaina. Jama'a, akwai hikima a wannan ko babu? Kana jin inda an ce duk kullum a tafi wa'azi ayi da yanzu ana wa'azin? Wallahi da yanzu ba a wa'azi. To jama'a, ƙungiyar Izala ya nuna a jahilce kenan ake abun nan ko da karatu ake yi? Da karatu ake abun nan. Mun gane ko? Kuma abun mamaki, idan aka tashi za a tafi wa'azi, da ba motoci ba menene, masu kuɗi ne suke taimakawa. Amma yanzu an je wajen wa'azi, wani lokacin motocin ƙungiya kaɗai suna nema su fi motocin fasinja yawa, private yawa. Wannan ba ci gaba aka yi ba? Da in kaga mota da rubutu na addini da Arabiya sai a Makka ne, ko ba haka ba ne? Yanzu ba duk inda ka je in kai kwana, yanzu kafin in zo masallacin nan na jin kira amma la Yahuza, in wannan ma ta zo haka, duk kira'a ba haka ake ba. Wasu malamai da suka zo suna fassara wani hadisi da yake cewa zayyinul qur'ana bi aswatikum, sai suka ce ma'ana ma abun da ake nufi da wannan zayyinul qur'ana bi aswatikum ay ishgalu aswatakum bil qur'ani walhaju bihi wattakhidhuhu shi'aran wa zina. Ma'ana ku shagaltar karatun Alqur'ani da saka sautinsa, kuma ku ɗauke shi shine adonku, shine alamar da za a gane ku da shi. Ina fata mun gane. Yanzu duk inda ka je sai ka ji ana karatun Alkur'ani. Kuma wallahi duk wanda da gaske yana son musulunci, yana son addini, in ya ga mota an mata rubutun Arabiya, an yi na boko, an wuce ana karatun Ƙur'ani, sai ya ji daɗi. Wani abun mamaki da ya faru, aka yi layi ana tafiya za a jaya zai kowace mota na kira. Wallahi wani yana noma ya tashi ya yi kabbara, ya gabata masa ba, ya jefar da fartan, ya yi kabbara, ya gabata mar ba, sai ya tsalle kawai ya faɗi a cikin kunya. Murna kawai. Kudi aka bashi ce masa aka yi shauƙi kenan na addini. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Wannan ya daga addini ko bai daga ba? To wannan shimfiɗa na mana jama'a. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, alkhairinta ba za su yi lissafu ba, sai dai a faɗi iya abin da za a iya faɗa kaɗan. Wa min khairatiha wa barakatiha, na daga cikin albarkoki da alkhairan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ni ɗin nan ma kada in ka ganni, eh, ni ɗin nan kawai in ka ganni. Na daga cikin alkhairan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. An gane? Ba fa alfahari na faɗa ba, ku banci magana. Har na iya zuwa nan na faɗi hadisi ɗaya da aya ɗaya Ga manya-manyan malamai suna sauraro, nan kaɗai alheri ne. Kun gane ko? Aikinta da alherinta da ta yi misali a ƙasa a Najeriya gaba ɗaya, kam shirki wal biɗa, ruguje da tarwatsa shirka da biɗa da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta yi, wallahi wannan alheri ne a Najeriya. Da duk kowa a masallacin nan yana da layinsa, yana da gurun shi. Na taɓa jin wani direban J5 an yayi accident, ana hira da shi, yace shekara 7 yana jan J5, yana manna hoton shehi a jiki, bai yi accident ba. Yace amma kaga wannan bai manna ba, fitansa na farko yayi accident. Jama'a, shehin ma da rai zai iya bashi kariya, balle hotonsa. To yanzu mu muna mu kana jin mu za mu gamsu da wannan? Za mu yadda? Ba za mu yadda ba mu. To Allah ne ya taimake mu. Malam ya duba ya ga cewa daga Annabi Nuhu har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da a wasu ɗaya ce. Hadisi ya zo cewa nahnu ma'shar al'anbiya ka bani Allat, mu taron annabawa kamar 'ya'yan kishiya muke, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aqidatuna wahida, manhajuna mukhtalifa. Mu taron annabawa kamar 'ya'yan kishiya muke. Me yake nufi da wannan? Shine idan kana da mata huɗu, kai miji, kowace mata 'ya'yanta 10. Idan an tambayi matarka ta farko 'ya'yanki nawa, za ta ce nawa? 10. Ta biyu ba 10, ta uku fa 10, ta huɗu fa 10. Miji, in aka tare ka aka ce kai kuma 'ya'yanka nawa, ku bani amsa. 40. To kai ne aqida, su kuma matan su ne shari'a. Kaga yanzu kowace ai da uwarsa shari'a kenan. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Amma aqida, la ilaha illallah Nuhu rasulullah, la ilaha illallah Salihu rasulullah, la ilaha illallah Ibrahim rasulullah, la ilaha illallah Hud rasulullah, la ilaha illallah Musa rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce to haka ne, bari mu jijjika tauhidi tukunna. Aka jijjika tauhidi jijjikawa. Kowa ya ji wa'azin malam. Malam ya ce ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Da ma ba haka aka yi ba? Waye bai daddaba malam ya jijjiga tauhidi? Dole mutum ya yadda. Wannan da'awa ta tauhidi hatta wasalat ila biladi tauhid, wannan da'awa sai da ta dangana da Saudi Arabia. Me yasa na faɗi haka? A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shine baban Izala. Da za a sa mata suna Sheikh Ismail Idris, yace sunanta Jama'atu Izalatul Biɗa. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yace a Sheikh Lawal Abubakar, duka Allah ya musu rahama, ka je ka ce injini a ciki ta wa Iqamatis Sunna. Yace na yadda malam, wa Iqamatis Sunna daidai da Ihya'us Sunna da mai Ikhmadul Biɗa. Mun gane? To ya ishi Najeriya alheri. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sai da ya zama memba a Rabitatul Alamil Islami, baban Izala. Ya ishi Najeriya alheri da albarka, ya zama duk inda Sardauna zai je a ƙasashen Larabawa sai tafi da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. In Balarabe ya yi magana, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya gaya wa Sardauna da Hausa, Sardauna ya gaya wa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Hausa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya feshe Balarabe da Larabci. Ya ishi Izala alheri, idan ka je haramin Makka da Madina sai ka samu tarjama na Alƙur'ani na Hausa ta alifin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Bai shi Najeriya alheri ba?
Wannan ita ce da'awa ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunnah. Wannan da'awa ta yi wa malamai rana. Alherin ƙungiyar Izala ya yi wa malamai rana, malamai qatibatan, ana ba na ce malam wani, malamai katokan ta musu rana. Ta ina malam? Duk kowaye kowaye na ce ma, karka ce na ce har kowaye, in dai yana da'awan sunna a Najeriya, a nahiyar Afirka nan, to daidar Allah a Sheikh Dr. Tahir ya faɗa, ko maganan nan gaskiya ne, ya ce sama da 90, ya ce to akwai kamishin Sheikh Ismail Idris a ciki. Jama'a, ya faɗi wannan maganan ko bai faɗa ba? Kuma haka take ko ba haka take ba? Da'awan sunna, Dr. Tahir ba Ahlus sunna ba ne? Wannan maganan kuma haka take. Kenan Izala alheri ko sharri? Duk wani wanda ya kira sunna ma, shi ba bai san ma Malam Ismail ba, bai san ma me izalan ba, yana ta shirmensa. To sama da 90, to akwai commission na Sheikh Ismail Idris a ciki. Alherinta ga malamai shine, da idan ka zo ka samu malami a gari, in Alaramma ne shi Alaramma ne kawai, malami kawa malamin fikihu, malamin fikihu kawai, ko ba kawai ne da sai a ce wannan malamin ilimi ne kawai, wannan kuma Alaramma ne. Alaramma ba ruwan shi da wancan, wancan ba ruwan shi, har ma gaba gaba ake yi. Malam ya zo ya ce ai ba haka ake ba, shi ƙur'ani ya gauraya ne kowa ai ƙur'ani ai shi ne baban duk wani ilimi a duniya. Yau saboda alheri, Alaramma ne malami ne, Alaramma ne malami ne. Ban sani ba ko malam ya zo, Malam Bello Lukman Alaramma, la'alla da yawa wasu tana haka haka ba a haife su ba lokacin da ya hadda, amma kuma sama da shekara wajen 30 kuma yana tafsiri kuma na matakin jiha. Wani ma ya ɗauka kawai mai tafsirin ne, wani ko da ya san shi Alaramma ya ɗauka Alaramma ne. Ya yi malam ya ce haɗawa ake duka. International Alaramma ya gan shi yana tafiya da askari. Jama'a, in ka yi karatun fikihu daga ƙawa'idi ka je askari ka tsaya a nan, matsalolin da za ka iya warwarewa a kanka na addini da wani, wallahi tallahi suna da yawan gaske. To da ba haka ba ne. Da in ya kama gefen can, hisa suke tewa ƙur'ani izgili, in ya ga bakar budurwa ya ce tilka. Kun gane ko? Duk abin da ya zo a bakinsa sai ya gaure ya watsa kawai, saboda bai san fassarar ba, bai san ma'anan ba, abin da ya dame shi kawai. Sheikh Ismail ya ce ba haka ake ba. Wannan bai zama alheri wa malamai ba. Da karatun Qur'anin ma bai da kyau, kuma haka mutum ya koya a wajen malaminsa, malamin ma a wajen malaminsa haka ya koya, malamin malamin ma a wajen malaminsa haka ya koya. Amma Sheikh Ismail da ya zo ya ce ai yanda kuka ji ake karantawa in kun je aikin haji, to haka Allah ya saukar da shi. Alladina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Aka dinga gyarawa, wasu aka haife su a cikin gyaran. Wannan ba alheri ne wa malamai ba? Alkhairi ne wa malamai. Kai da to da aka ci gaba ne ma, sai aka zo kuma aka yi wani irin rabo nan ma. Idan ka ga wannan sai ya kama layin ATC waye waye kawai, shi iya karatun addini kawai yake. Boko in yayi ƙoƙari ya iya rubuta wasiƙa da Hausa, ba ruwan shi da komi wannan. Yan boko kuma su kuma bokon su zalla, ba ruwan shi. In ka tare shi kace sai ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim da wasali, sai dai ka yanka shi.
Nan ma an yanka ta tashi ne jama'a, ko ba haka aka ringa yi ba? Wa'yancan gefen Arabiya, wa'yannan gefen boko. Sai malam ya ce ina ana boko, ana Arabiya, ana boko. To baka ga wannan ya tabbata ba yanzu? Ga boko ga Arabiya, ga Arabiya ga boko. Mutum in ya je ƙasar Turawa zai iya zama, in ya je ƙasar Larabawa zai zauna, duk inda ta juya zai tafi. Wannan ba ƙaramin alheri ne ya janyo wa Najeriya ba, domin an yi lokacin da in ka san harafin boko anta murtaddun. Na daga cikin alkhairai dawo da martaban malamai. Da malami bai da martaba ko kaɗan. Idan aure ne sai an duba wata mugun kankar haka, sai a ce wannan ta malamai ne, sai a bashi. Sai gyaran malam, ba wanda zai nema sai a ce an bashi. Ba shi da kima, ba shi da daraja. Ko da in ka je makarantun boko, malamin Arabiya duk malamai suna ofis sun ci ado, su gwaje su zauna a gindin bishiya. A rena su, sai ji a tara musu kawai ɗalibai haka aji kuje kawai, malamai masu jajjari ga su ba ruwansu da su kawai, ba su da kima, ba su da daraja. Amma yau dalilin malam da ya tashi ya nuna malamai masu mutunci ne, yau martaba da darajar malamai ya dawo hatta inda siyasiyi, har a wajen 'yan siyasa. Inda malamin na tsaye ne da gaske, yau ɗan siyasa ya zo wajen malamai na cewa muna neman alfarma don Allah a ce mun yi kaza a taimaka mana, ba sai an yi haka ba. Da ɗan siyasa yana kula malami ne, ya ma san da shi, ya ma kula shi. Amma yanzu kimar da darajar siyasa, saboda mutane suna sauraron maganansu, za a saurara. Yanzu shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe ɗazu ya yi magana lajina ce an yi kaza, an yi kaza, an jama'a a je a gaya wa mutane a yi zaman lafiya, kar a yi zanga-zanga, wata jiha ta yi zanga-zanga kaza kaza, ba waɗanda aka yi aka ce ku ne malamai ake sauraron magananku, ashe darajar malamai ya dawo. Ce malamai ana sauraron magananku, don Allah ku ce banda zanga-zanga, a yi haƙuri, a yi haƙuri, mu ma muna cewa a yi haƙuri. Mun gane ko? A yi haƙuri, a yi haƙuri, banda zanga-zanga. Za mu zo magana amma tana gaba, sai mun zo bayanin alheri wa hukuma. Wannan ya nuna daraja ne. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, alkhairinta ya shafi hukuma jama'a. Na daga cikin alkhairin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ga hukuma, rashin yin bore. Rashin yin bore. Wallahi ina rantse muku da Allah, Sheikh Ismail tun farar safiya ya ce zanga-zanga ba addini ba ne, zanga-zanga ba ta kawowa gyara. Da ba dan malamai sun yi tsayuwar mai daka da ikon Allah sun hana zanga-zanga ba, tambayiya ake rayuwa a Iraki, ya labarin Libya, ya labarin Syria, ya labarin Lebanon, ya labarin Sudan. Me ya kawo wannan rigimar? Zanga-zanga. Ɗan Libya yana cin naman kaza yana zanga-zanga a kashe Gaddafi, aka jagawar. To har yau da wuya a samu gwamnati mai ƙarfi guda ɗaya a Libya. Yaqtulu ba'dhum ba'dha. Me yasa? Saboda zanga-zanga. Zanga-zanga haramun walau kanat salima. Ko da zanga-zangan zama lumana ne, bai halatta ba. Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kwanaki an yi rikicin wani abu EndSARS. Malamai suka ce kul, wannan zanga-zangan da Arewa ta yi, da wani labari ake yi yanzu, da yanzu ba ma masallacin nan muna wannan muhadarar. Ma malamai suka zo Juma'a suka ce kul, sai mamu suka ce sami'ina wa ata'na. Haka ne ko ba haka ba? Kenan wannan alheri ne hukuma ko ba alheri ba ne? Jama'a, in aka yi bore akwai shugaban da ya isa yin shugabanci?
Wata ƙasa biredi kawai ya yi tsada suka tada zanga-zanga, wallahi sai da shugaban ƙasar ya sauka aka gan shi yana ɗawafi ya gudu Makka. Biredi kawai. Ma malamai ka ce zanga-zanga bai halatta ba, kuma tabbas bai halatta ba. To a wannan wajen bisa ladabi da biyayya da girmamawa, don Allah, don girman Allah, gwamnati malamai sun ce kar a yi zanga-zanga, kuma mu ma muna maimaitawa kar a yi zanga-zanga. Yanzu mun cika masallacin nan dam, mun cika wunduna, mun cika waje. Shugabanmu a nan anguwar shine Malam Muhammad Idris. Idan yanzu ya tashi in baya nan, shugabanmu a nan Malam Muhammad A Kamis A Hamza, yanzu in ya tashi ya ce mun tsaya, jama'a ai addu'a a tafi, wallahi zan tsaya, kuma za a yi addu'a, kuma kowa zai tafi, kuma ba mai cewa komai. To gwamnati, ki dubi girman Allah. Ni ɗin nan yau na tambayi shinkafa 'yar gida kwano ɗaya an ce mun 1,500. Wallahi na ɗauke ta haka an ce mun naira 1,500. Ya ke gwamnati, bisa ladabi da biyayya da girmamawa, ki koyi da Umar ɗan Abdulaziz, shugaba ne shi ma, amma da mutanensa suka shiga hali, ya zo masallacin Juma'a, ce waye bayi da mata, daddaga hannu, sai aka dinga yi mutane aure sati 2, 3, 4. He da aka zo wata juma'a, ina ma wanda ake bukatan aure, ba kowa. To kun ji samari sun yi kabbara dan suna son aure. Aka ce to ina wanda ba su da jari, aka dinga daga hannu, sai da ya kai wata rana an ce ina wanda bai da jari, hannu yayi kasa, kowa ya samu jari. Aka dinga kai abinci, waye gidansa ba abinci, ana daga hannu, ana ba da tallafi. Ba kun ce akwai ana ba da tallafi wanda zai isa ba 'yan ƙanana ba. Sai da ya zama kowa ba mai daga hannu, Umar ɗan Abdulaziz ya ce to a sayo buhunan alkama. Aka ce ya amiral mu'minin, me za a yi da hadihil aqyas, wai na buhuna me za a yi da su? Yace na san me za a yi da su. Tattara mutane ya ce maza a tafi jeji, in suruha fawqa aljabal hatta la yuqal jaa tayrun fi biladil muslimin. Yace aje a ɗebi wannan alkama a watsa akan duwatsu dan kar a ce tsuntsaye suna yunwa a garin da Umar dan Abdul Aziz yake shugabanci. Idan matsalar mu buɗe boda ne, muna roƙo a taimake mu don Allah, saboda bayan Allah da suka fito cikin rana da menene suka dangwala. In boda ne matsalar, a taimake mu. In a sayo da kuɗin gwamnati ne, kuɗin daman na al'umma ne, a karya farashi, muna biyayya, mun tuba. A ji tausayin bayan Allah, kuma Allah zai ji tausayin ku. Ya ku 'yan ƙasa, yi wa shugabanni bore haramun ne. Ya ke gwamnati, rashin jin tausayin talaka zalunci ne. To ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna wallahi ta taimaka wa gwamnati wajen ayyim. Idan aka zo zaɓe, wallahi mun sha ganin wanda zai ce wallahi ba zan yi zaɓe ba, ya ta kumfan baki, ai mun zaɓa ba ga komi ba. Amma yana zuwa masallacin Juma'a, in liman ya hau ya ce ayyuhan nasu isma'u wa ati'u, ya ku mutane ku ji ku yi biyayya, ku sani wannan zaɓen na da muhimmanci, zaɓen shugaba. Malamai suna cewa alfu sanatin tahta imamin ja'irin khairun min yawmin bila imami. Sai kaga jikinsa ya kama makirkata, yana isa gida ya ce mata ta duba mun ina ƙuri'a ta take. Ya nuna maganar malamai yana da mai tasiri. Sun ce kada a yi zanga-zanga, ya ku 'yan Najeriya, banda zanga-zanga. Jama'a, wannan ba alheri ne wa gwamnati ba? Na daga cikin alherin ƙungiyar Izala wa gwamnati, hango mata alheri ta gaya mata da hango mata sharri. Lokacin da ƙungiyar Boko Haram ta fito, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara masa kariya, ya ringa nuni cewa wannan abin ba addini ba ne, gwamnati ta san me ya kamata ta yi.
Ana nunawa ba a gani, ana nunawa ba a gani, sai da Boko Haram ta isa Nyanya, sai da Boko Haram ta isa Kuje. Ko ba ta isa ba? Akwai wani wa'azi da ya rage wanda malam bai akan Boko Haram ba? Sai da ya rubuta littafi a kai. Jama'a, wannan ankararwa da so ko yaƙa? Ankararwa. To ku tuna, an je wa'azi Kurgui, ana wa'azi ana me? Harbi. Jama'a, wanda duk wanda suka zo wa'azin, akwai mai bindiga, akwai mai bom, akwai mai wuka, akwai mai sanda. Me suka yi ake harbin su? Saboda sun ce qala Allahu qala Rasulullahi. Malam ya ce ku ɗauko bindiga kuma ku zo ku yi harbi? Ya ce ku kashe wani? Ya ce ku rama? Ya san musulunci ba zai ci gaba ba, ba zai isa ba sai wani ya rasa jini shi. Da malam mai son rikici da gwamnati ne, kana wa'azi aka zo aka harbe ka, da bai ce a rama ba, bai da jama'a shi? To saboda ƙungiyar Izala ba ta fitina ba ne, ba ta hayaniya ba ne, ba ta fito na fito da gwamnati ba ne, ba ta rigima da gwamnati ba ne, ta ɗora gwamnati akan daidai ne. Malam sai da ya ɗebi tawaga za a shiga Maiduguri, aka ce ba za a yi wa'azin ba, za ku yi ta'addanci. Sai malam ya ce mu wannan darasin ba yanzu muka fara koya ba, manzonmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shi haifaffen Makka ne, da aka kore shi daga Makka ma sai da ya juyo ya kalli Makka ya ce ya Makka anti ahabbul biladi ilayya. Ya je zai shiga garin Makka, aka ce barna zai shigo, ba zai shiga ba. Ya ce a tsaya a nan. Allah ya ce manzon Allah ya yi haƙuri. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirina la takafun. Manzo Allah bai shiga Makka ba, ba mu shiga Maiduguri ba. To an yaki, an yi rikici, ba ai ba. Saboda me? Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ba ta rikici ne da artabu da jama'a ba. Wannan ya nuna alheri ne ga gwamnati. Ana ta nuna mun lokaci, bari in tsallake wani abu. Alheri ne ga al'umman Najeriya gaba ɗaya. Yau za ka ji wani saboda rashin kunya, saboda rashin sanin ya kamata, saboda bai san ina aka taso ba, saboda isa bai san ina aka fito ba, shi yanzu ba wanda zai zaga kawai sai Izala. Wani ma ya ce wa duk ba sharri a Najeriya sama da Izala. Sai na ce ban taba jin magana mai sharri kamar maganar da ka faɗa ba. Wani ma sai wani ya tare shi a wani lungu ya ziga shi, me Izala ta yi? Ka ce masa masallatai, bayan su baka ce makaranti, bayan su baka ce akwai musabaka. Wallahi sai da wani ga Malam Ayuba, musabaka da muka yi a feji na da aka sa na jiha, sai da wani ya kira daga ƙasar Gini, muna waya da shi yana addu'a. Kwana da asuba sai da Malam Ayuba ya nuna min wani daga wata ƙasa ne Malam Ayuba? Daga Bangladesh. Ya ce yana son shiga wannan musabakar tamu. Na ce to kuma musabakar ba online ake ba. Wannan kaɗan na gaya ma. To ka gaya masa ɗalibai kawai na Islamiyya na Izala sun fi mutum miliyan 7. Me aka yi? Ka ce masa Juma'a mai zuwa za a buɗe Guzafe. Lokacin da za a gina a 2015 a watan August da aka lanta wajen, sai aka ce zai ci miliyan 300. Miliyan 300 ya ci? Ba gama shi ba? To za a sunkuya wani sharri kenan. To na daga cikin alherin ta ga jama'a gaba ɗaya shine ta'mirul masajid. Ƙungiyar Izala ta koya mutane raya masallatai, ko masallacinta ko ba nata ba, ko ka yadda ko kar ka yadda haka take. Da masallatai wajen tofa yawo ne. Masallatai in da ana kudu ba ka ɗauka wasa ake yi. Kudu ba ɗaya ne shekaranta 71. Wai wani ya ba da wani labari, wani Balarabe ya zo wucewa sai ya ga masallaci ana, ya ji kudu ba, ya ji karatun Ƙur'ani, ransa ya ɓaci, ya tsaya ƙofar masallaci. Kana fitowa ce anta imam, sai mu ce la. Liman ɗin ma da ya zo ce anta imam, ya ce la. Wani shi ya ɗauka kuɗi zabar, anta imam, na'am na'am. Di gaura marmari ya ce anta tal'abu bi kitabillah.
Jama'a, don Allah duk wanda ya ga masallacin nan, Allah ya saka wa Alhaji Sagiru da alheri, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa budi, Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara masa gudunmuwa, Allah ya kai masa wannan mizani. Wanda ya bada wannan fili, Alhaji Sa'idu, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa albarka. To ta koya mutane raya masallaci. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. Malamai suka ce wannan shine ake nufin ta'alimat, raya masallaci, menene da wane ne da wane ne. Na daga cikin alherin ta wa al'umma gaba ɗaya, koyar da mata karatu. Da ana koyar da mata karatu? Mutum lokacin da aka fara buɗe makarantar mata sai aka ce zina ake yi. Ya hana ta zuwa makarantar mata, katon banza ne, zina, amma ya je kuma ana bori kuma. To jama'a, ga tambaya. Malam ya ce mu ci gaba don ni ina da dalili. Domin mata ne suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce galabna alaikar rijal, maza sun yi rinjaye akan mu, su ne kaza, su ne kaza, su ne, faj'al lana yawman min nafsik, sa mana rana mu ma ana koyar da mu. Sai manzon Allah ya je ijtami'na fi baiti kaza wa kaza fi yawmi kaza wa kaza. Da aka kuje rana kaza da kaza ake koyar da mata. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna ita kadai take da makarantar mata yanzu. Alheri wa jama'a gaba ɗaya ko sharri? Hijabi, da kowa ka ganta sangargar. Malam ya ce a'a, Allah ne ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Asa hijabi, sai aka sa hijabi. In mata ta zo ta kul ya alaida bak, aka ce kar ku kula su, wani ma sai ya jefe ta. To yanzu ba kuliya a leda bag ba, wata ma sai dai damisa a leda bag. Wace ce ba ta lifaya yanzu? Har arniya akwai mai sa lifaya. Alheri wa al'umman Najeriya ko sharri? Da in kaga an ware wata makaranta ba ta gwamnati ba ana koyar da boko ko abun nan, to na mission ne, ba na musulmi ba ne. Ma Izala missionaries ko Izala ta zo ta buɗe makaranti daga kaza, daga kaza, daga kaza. Yanzu banda Allah waye isa ya san yawan makaranti? Akwai alheri kenan ko sharri? Alheri ga mutanen Najeriya. Kai, ga wani babban alheri wa Izala ta kawo wa mutanen Najeriya, musamman wanda ya ce shi musulmi ne a ko'ina yake. Jama'a, an yi dimokuraɗiyya ta dawo a wannan jamhuriya a 1998. Alhaji Sani Yariman Bakura yana kamfe ya ce in na ci gwamna zan yi shari'a don constitution ya ba da dama. Ya ci gwamna ya ƙaddamar da shari'a. Ranar da za a ƙaddamar sai Sani Yariman Bakura ya ce na yi karatu ne, na wa'aztu ne, na gane ne har na yi shari'a ta dalilin Ashek Ismail Idris, ta dalilin wa'azin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Malam ya tura Malam Alhassan Sangi, aka je aka ɗauki littattafai, ga ƙur'ani Shek ya turo ma, ga Mudawwanatul Kubra, ku je ku nemi ƙasar ɗin, ga kaza ga kaza. Malam ya ce ko yanzu na mutu buƙata ta ta biya, a zamani na an yi shari'ar musulunci. Alheri wa mutanen Najeriya ko sharri? To in ka ce ba Izala ne ta kafa ba, to wanda ya kafan ya ce shi ta dalilin Izala ya gane. Jama'a, alheri ko sharri? Yara, a mai da hankali, a mai da hankali. Ta kai, Izala ta gyara mutane sallah da kiran sallah da waye da komi da komi. Wallahi tallahi da wani kaje ka same shi yana sallah kawai ya gan shi ya haka kawai, ba abin da ya dame shi, don bai san ma ya ake sallan ba. Kuma da masallaci wani alhaji ne ya gina, in isha ne ya tafi kasuwan kawai, ba ku yi sauƙi ba sai ya dawo sosai ba kuwa. Kuma an yi masallacin da liman fa aka yi sallah, alhajin ya zo ya ce liman an gama sallah, ya ce waye kai kamar ka? Ya ce alhaji kai ne. Waye gina ma gida? Ya ce to tashi ka munta kawai. Sai tashi ya ce Allahu akbar.
Idan ana kiran sallah, Allah akbar, Allah akbar, haka ba za ka ji ba. Wani kuma ya Allahu akbaru, ka ba. Wani kuma qad qamati sallati, qad qamati sallati fi sabilillah, hayya ala, ko ba haka ba ne ake yi? Duk wannan daidai ne? To mu sai aka ce yanzu haka ran Litinin na an buɗe makarantar koyar ƙara training ɗin limamai da ladanai da alkalai. Jama'a, Izala bata gyara ibadan mutane ba, ta gyara musu sallarsu. To ka matsa mun sosai gaskiya. Ya kamata tsaya tunda na ce dama wannan ta ɗaya ce. To in Allah idan an samu munasaba, jama'a, akwai ta biyu kuma akwai ta uku. A ƙarshen ƙarshe, in Allah yadda kun ga azumi ya kusa ko, to za a tura malamai masu tafsiri cikin wajen Najeriya da wajen Najeriya. To da tafsirin ma an ce kar a kuskure, biɗa ne, waye ba abin nan. Yanzu ya so ya ba sa turawa yanzu. Kowa ya yadda alheri ne ya dawo ko? Da nan agaji ya zo tsaya wajen bayan malami yana tafsiri a ta masifa, girman kai, menene. Yanzu a bayan waye ba dan agajin? Akwai? Jama'a, akwai inda ya kai Makka tsaro? Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Amma liman yana kuduba, dan agaji na tsaye bai yi sallah ba. Ba sa sallah, wai suna gadi wani katti. Ya kai Makka? To ai kun ga abin da ya faru ran Juma'a fa, liman a Kaba yana kuduba, sai ga wani kato baki ya taho a guje lallabo da wukarsa, har wallahi kaɗan ya hana in kaga bidiyon ya kai kan liman. Wani askar ya danna wuyansa ya yi ƙasa da shi, aka tafi da shi. To kaji a Baladul Amin, aina anta min Baladul Amin? Kuma kaga abin da ya faru a sallar laihan bana a Senegal, sai da limamin idi ya ce Allahu Akbar, sai ga wani kato da wuka yiyo kansa, liman ya daka tsalle haka, wani ya fito a sahu ya cakwame wannan. To yanzu ina ne ba a yi? Nasiha ta matasa, yara, wallahi tallahi, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna alheri ne, kuma tana koyar da alheri. Idan wani ya maka fatawa baka gane ba, wa yas'al ulama, tambayi malami. Karka yadda ku ta tafiya sai an je wajen da ba za iya warware maka matsalan ba, ka riga ka yi nisa. Da haka wasu aka juya aka tsince su a Boko Haram, da haka wasu aka juya aka tsince su a kaza. In tarbiyya kake nema, wallahi masu analysis sai da suka ce da aka yi rigima Boko Haram, waɗanda aka samu membobinsu kaɗan su ne Izala. Me yasa? Duk wanda in ya tafi zai waiwaya wani malaminsa ya masa wa'azi ya ɗora shi akan hanya, kafin ya ɓata za a sha wahala. Ba wai ba a samu ɓatattun ba, amma duk wanda ba zai yi wannan ba, to matsala ta faru. Da haka wannan wani sashin alheri muka ji, insha Allahu ta'ala wata rana za mu ji wani sashin. Bi kadari hadha kifaya, wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.